Wannan shine zance na gaskiya. Zance na gaskiya, to babu wani zance bayan wannan. Hukuncin yin zaɓe a cikin shari'ar Musulunci, babu wani zance bayan zancen da ya gabata. Duk abin da za a faɗi yanzu tushi ne, maimaici ne, ba wani abu ba. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala wa rasulahu lam yusamih ala ikhtiyari kulli man yatruku kitab Allah ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, shi da manzansa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba su yi rangwame cikin zaɓar mutumin da zai wurgar da littafin Allah a bayan bayansa ba, littafin Alkur'ani. Ya yi wurgi da shi a bayansa, ya ɗauko wani abu ya aje gabansa, da shi zai rayu, da shi zai inganta rayuwarsa, da wannan littafi zai inganta rayuwar na gefen ra'iyyarsa, talakawansa, inda yake mulka. Allah bai yarda da zaɓensa ba. Wa man yufaddilu kitaban, wanda zai fifita wani littafi na daban, walau kana munazzalan, littafin nan da zai fifita shi akan Alqur'ani, ko da ka wahayinsa akai, ala khairil kutubi samawiyya, a bisa mafi alkhairin littattafan da Allah ya wahayinsu daga sama, Alqur'ani. Wa idza kunta sullaman, kai mai zaɓe ka sani, idan ka zamo tsani, idan ka zamo kwaranga, ka zamo sila, ka zamo sababi linaili riyasati ahadin, wajen samun shugabancin wani, ya hau wata kujera ya gwabza ma kujerar Musulunci karo da ita. Arabta annahu ja'irun baghin min qabl, ka san cewa dama tantiri ne, azzalimi ne tintini tun kafin ka zaɓe sa. Ba wanda ya ce lalle zai yi kaza ba, zai kyautata ma Musulunci da musulmai ba, zan riƙe littafin Allah Alƙur'ani ba, ba wanda ya yi wannan ba. La yahkumu bima anzalallahu tabaraka wa ta'ala, ka san cewa ba zai yi hukunci da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ba tuntuni. Wala ya'dilu baina ra'iyati, ba zai taɓa kwatanta adalci tsakanin talakawansa ba. Idan ka zaɓi irin wannan tumun daren, faqad ishtaraktu ma fi kulli ithmin irtakaba, duk kalan laifin da ya akan wannan kujera kana da kamasho, kun yi tarayya a cikin zunubi. Da haka fa'alal muslimi na ikhtiyaru aqilin adil, ya wajaba ga musulmai mutane a zaɓi wanda ake da kyakkyawan zato gare shi, a samu mai hankali wanda zai kamanta adalci a cikin al'umma. Alladhi yaqumu bi awamirillahi tabaraka wa ta'ala wa nawahihi, wanda zai tsayi wajen azartar da umarce-umarcen Allah, ya ga an yanke daga abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga an yanke dukkan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta aiwatar da su. Ba wanda zai iza su ba, ba wanda zai buris ba, ko a yi ko kada a yi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba irin shi ba, kar ka fara zaɓensa. Fa idza amkana minhum zalik, idan haka ya yiwu ga musulmai, ga mutane za su iya zaɓar wanda suke ganin ya dace, zai kaza, zai kaza, zai yi abin da zai yarda da Allah. In sun iya ganin wannan, to faqad halal ikhtiyaru minhum, ya halatta su je su zaɓa, su fito kwansu da kwarkwatarsu, mazansu da matansu, na garinsu da na ƙauyensu, fararensu da baƙaƙensu. Wa fi mujtama'il ikhtiyar, abin da masu ido suke cewa kuma a wajen taro ko dandazon zaɓe, haramun ikhtilatun nisa'i ma'ar rijal, cincirundo, matsetseniya, curkuɗeɗeniya tsakanin maza da mata haramun ne, Allah bai yadda ba. In aka yi haka, tun daga nan Allah ya kwashe mazaɓan albarka. Wa 'ala nasi an yufawwidu umurahum ila Allah fil ikhtiyar, su kuma sauran mutane ya wajaba gare su su fawwala dukkan lamuran su ga Allah cikin sha'anin zaɓe. Warrida bima fa'ala Allah ta'ala, a yarda a sallama wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da ya aiwatar, min ita'il mulki man yasha'u wa naz'ihi mimman yasha, na daga mika mulki ga wanda yake so da kuma amsarsa daga hannun wanda yake nufi. Yana cewa cikin Suratu Ali Imran, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi kadai ke da ikon ya mika mulki, shi kadai ke da ikon amsarsa, ba al'umma ba, ba plan ba, plan bai jama'a ba sa yi, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Sannan masu hukunci, masu kujeru, masu mukamai su sani ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a isar gare su: wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun.
Duk wanda ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya wahayinsa Alƙur'ani, ya aje Alƙur'ani ba ya ɗauki wani abu zai ma al'umma hukunci da shi, wannan sunansa kafiri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƙara a gaba kaɗan, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Wanda yake yin hukunci da abin da Allah ya yi wahayinsa na Alƙur'ani, to azzalimi ne shi. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Wanda yake yin hukunci da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wahayinsa da shi na Alƙur'ani, ya ɗauki wani abu wanda yake ganin shine mafita ba Alƙur'ani ba, Allah ya ce fasiki ne, lalatacce ne, ɗan ta'adda ne. Naka liya'lamil mar'us annahu khalifatullah, wanda aka shugabantar, wanda Allah ya shugabantar da shi, ya sani shi fa halifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala fi ibadihi, a cikin bayinsa. Duk laɗufi da tausasawa da kamantawa da ja a jika ya wajaba a gare shi wa bayin Allah, domin shi halifan Allah ne. Allah kau tausayin bayansa yake, tausayin bayinsa yake yi. Fa alaihi lutuf, shugaba ya wajaba ya luɗufi, ya tattausa, ya sassauta wa al'umma, warra'afa, ya rangwanta ma al'umma, ya kawo musu abin da zai zama maslaha da kwanciya hankali da aminci da natsuwa a gare su cikin rayuwarsu, su yi addininsu irin wanda suka fahimta, su fita neman abincinsu a lokacin da suke son fita, su dawo sanda suke son fita. Wannan wajibin kowane shugaba ne. Wal adl, haka adalci, tsaye da adalci tsakaninsa da talakawansa wajibi ne gare shi. Inil tadhu wa tabat hayatu ra'iyati, idan rayuwar talakawansa ta yi daɗi, ta yi ƙamshi, ta yi taushi, falahul hasanatu wal janna, falahul hasanatu wal janna, aljanna da lada gwaggwaba ya tabbata a gare shi irin wannan shugaba. Allah ya sanya ka zama haka. Wa in khashinat wa qabuhat hayatuhum, idan rayuwar talakawa ta gurɓata, ta lalace, ta yi tsauri, al'amura suka gurɓata, komai ba daɗi, komai tsautsau a dalilinka, a mulkinka, falahul ithmu wan nar, kowa ya wannan shugaba zunubi ya tabbata a kan shi wanda bai iya ɗaukar shi. Gwargwadon yawan al'umman da suka ji kunkuna, gwargwadon yawan abin da zai yi dakonsa ranar alkiyama. Wan nar, a'adana Allah, wutar jahannama na jiran shi tana dako. Na haka abin da za mu ce kawai jama'a ƙarshe shine ikhtara Allahu lana ma huwa al-aslah wal anfa. Allah ya zaba mana abin da zai fi zama maslaha, abin da zai fi zama mafi amfani lil Islami wal muslimin, ga musulunci da musulmai baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Mune ma dukkan mutane fatan alkhairi, mune ma dukkan 'yan siyasa, 'yan takara fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zaba mana mafi alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.